Jami'an tsaro na samun nasarar yaƙi da 'yan ta'adda. Shugaba Tinubu ya buƙaci Majalisar Wakilai ta amince da kasafin kuɗin jihar Rivers. Jigajigan APC sun zaɓi Tinubu a matsayin ɗan takara a zaɓen shekarar 2027. WFP ta ce kashi 1 bisa 4 na abincin da 'yan gudun hijira a Kenya ke buƙata kawai za su samu. Amurka ta haramta wa Jami'ar Harvard ɗaukar ɗalibai 'yan ƙasashen waje. Yau dai muna Juma'a 25 ga watan Zulƙida shekara 1446 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 23 ga watan Mayu shekarar 2025 lillajiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aminu Garba Birnin Tudu. Gwamnatin Najeriya ta bayyana samun gagaruman nasarar rage yawan ayyukan 'yan ta'adda waɗanda ke kai mummunan hare-hare suna hallaka mutane ba tare da kakkautawa ba. Daga cikin nasarorin da gwamnati ta ce ta samu a cikin shekaru 2 har da hallaka 'yan ta'adda da masu aikata manyan laifuka 13,543 tare da ƙwato makamai 11,118 bayan ga tilastawa mayaƙan Boko Haram da ISWAP 124,408 su aje makamansu tare da iyalansu. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya ce irin mummunan kisan da aka saba gani a baya da lalata dukiyoyin jama'a kafin zuwan wannan gwamnati karagar mulki ya ragu sakamakon dabarun da jami'an tsaro suka kaddamar wajen yin tare a tsakaninsu. Ribadu ya ce 'yan Najeriya da dama ba za su iya fahimtar irin nasarorin da wannan gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ta samu ba, ba tare da waiwaye wajen hango halin da ƙasar ke ciki ba kafin watan Yunin shekarar 2023. Mai baiwa shugaban shawara kan tsaro ya kuma ce sakamakon matakan da suke ɗauka an samu ƙaruwar yawan man da ƙasar ke haƙowa a yankin Neja Delta zuwa ganga miliyan 1.800 kowace rana sakamakon raguwar masu kai hari kan bututun man ƙasar. Ribadu ya kuma bayyana lalata haramtattun matatun mai 1,978 a ƙasa da shekaru 2 na wannan gwamnati, yayin da ake gab da komawa aikin ci gaba da haƙar mai a yankin Ogoni irinsa na farko bayan shekaru 30. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Wakilan ƙasar ta duba tare da amincewa da kasafin kuɗin jihar Rivers na Naira tiriliyan 1 da biliyan 48. Kakakin majalisa Abbas Tajuddin ne ya karanto saƙon da shugaban ya aike wa fadar majalisar a jiya Alhamis. A cikin wasiƙar, shugaba Tinubu ya ce idan an amince, shugaban riko na jihar Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya zai yi amfani da kasafin kuɗin wajen samar da ilimi wanda zai laƙume sama da naira biliyan 75 da lafiya da za a kashe naira biliyan 166 da ayyukan noma da zai laƙume sama da naira biliyan 31 da samar da magunguna kyauta wanda zai kwashe naira biliyan 5 da dai sauransu. Bayan karanto wasiƙar shugaban ƙasar, kakakin majalisar ya miƙa kasafin kuɗin ga gwamnatin da aka kafa domin sanya ido kan dokar ta ɓaci da aka sanya a jihar ta Rivers domin su duba su kuma kawo rahoton nan ba da jimawa ba. A ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2025, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers bayan rikita-rikitar siyasa da jihar ta daɗe tana fama da shi, tare da kuma naɗa wanda zai riƙe mukamin gwamnan jihar na tsawon wata 6. Jigajigan jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya sun amince shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kasance ɗan takara ɗaya tilo da zai wakilci jam'iyyar a babban zaɓen ƙasar da Za a yi a shekarar 2027. Gwamnonin jihar ƙasar da aka zaɓa a ƙarƙashin APC ne suka yanke wannan hukunci bayan zaman da manyan masu faɗa aji a jam'iyyar suka gudana a fadar shugabancin ƙasar da ke Abuja. A gefen taron an jiyo shugaban majalisar dattijan ƙasar, Sanata Godswill Akpabio, na cewa ba wai iya ƙarƙashin APC Tinubu ya cancanta ya tsaya takarar shugabancin ƙasar ba. Idan aka kalla a matakin ƙasar, shugaban ya sha gaban sauran waɗanda suke mafarkin tsayawa neman mulkin ƙasar. Akpabio ya ci gaba da cewa ko shakka babu jam'iyyun adawa sun zama shara domin babu abin da suke taɓukawa kan abin da ya shafi ci gaban Najeriya. Idan muka yi la'akari da irin gudunmuwar da Tinubu ya bayar wajen farfaɗo da ƙasarmu, musamman a ɓangaren tattalin arziki, to shakka babu ya cancanta domin Bankin Duniya ma ta tabbatar da hakan. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ne ya gabatar da buƙatar bawa Tinubu damar sake tsayawa takarar ba tare da abokin karawa ba a taron, inda gwamnan Kaduna Uba Sani ya mara masa baya kafin sauran gwamnoni su bayyana matsayarsu. Duk da cewa Tinubu yana tsakiyar wa'adinsa na farko, amma tattaunawa game da sake tsayawa takara a babban zaɓen ƙasar ya mamaye harkokin mulkinsa. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta ce fiye da 'yan gudun hijira 700,000 ne a Kenya za su sami kashi ɗaya ne kawai bisa huɗu na abincin da suke buƙata daga wata mai zuwa saboda katse tallafi. WFP na daga cikin waɗanda katse tallafin ƙasashen waje da gwamnatin Trump ta yi ya shafa, wanda kuma Amurka ce ta fi ba da tallafi mai tsoka. Hukumar ta ce an tilasta mata rage tallafin abinci da ake bayarwa zuwa matakin da bata taɓa gani ba. Haka zalika ta kuma dakatar da bayar da tallafin kuɗi ga 'yan gudun hijira. Gwamnatin Trump ta ƙara matsakaimi a takaddamar da ke tsakaninta da ɗaya daga cikin manyan jami'o'in Amurka, Harvard, inda ta haramta mata ɗaukar ɗalibai 'yan ƙasashen waje. Sakatariyar tsaron cikin gida Kristi Noem ta ce an ɗauki matakin ne domin a kawar da ƙyamar Amurka da ƙin jinsin Yahudawa a harabar jami'ar. A wata wasiƙa da ta wallafa a shafukan sada zumunta ta ce haramcin zai fara aiki ne nan take. Ta ce ɗaliban ƙasashen waje da ke jami'ar a halin yanzu sai dai su koma wata makarantar. Hukumar jami'ar Harvard ta bayyana matakin a matsayin abin da ya saba wa doka. Fiye da kashi 25% na ɗalibanta suna zuwa ne daga ƙasashen waje, lamarin da ke samar da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ga jami'ar. Ƙarshen labarin kenan, amma kamin mu sallama, tun da farko kun ji cewar jami'an tsaro na samun nasara yaƙi da 'yan ta'adda. Shugaba Tinubu ya buƙaci majalisar wakilai ta amince da kasafin kuɗin jihar Rivers. Kazalika jigajigan APC sun zaɓi Tinubu a matsayin ɗan takara a zaɓen shekarar 2027. Haka kuma kun ji cewa WFP ta ce kashi 1 bisa 4 na abincin da 'yan gudun hijira a Kenya ke buƙata kawai za su samu. Amurka ta haramta wa jami'ar Harvard ɗaukar ɗalibai 'yan ƙasashen waje. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aminu Garba Birnin Tudu da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.